Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wani ɗan uwa ya tambaya akan cewa a yanayi na wannan rigima tsakanin Isra'ila, Amurka da Jamhuriyar Musulunci, da kaiwa da komowa da ake ta yi, an ƙi a kai hare-haren, ana ta kaiwa da komowa. Shin wannan ba wata siyasa ba ce da ake so a jawo lokaci ya bayu zuwa ga har sai an shiga Ramadanu sannan a fara faɗa? Saboda a cewar shi wanda mai tambaya, yana ganin kamar malamai suna cewa ba a yin azumi, ba a yin yaƙi a cikin watan Ramadanu saboda wata ne mai alfarma, wani abu mai kama da haka. Kuma idan haka ya kasance, ta yaya ita Iran za ta iya kare kanta, tunda dai ta ce wa kanta jamhuriyar musulunci? To alhamdulillah, ɗan uwa, na farko shine watanni dai guda huɗu ne a musulunci wanda Alƙur'ani ya magana, ana ce da su al-ashhur al-hurum, ashhurul hurum, ma'ana watanni da suke masu alfarma wanda aka hana a yi yaƙi a cikinsu. Amma ko su da aka hana a yi yaƙin, ba a hana mutum ba, a hana musulmi ya kare kanshi ba. Za ka iya difa'i, ba za ka bari don ya zama suna da watanni kuma ya zama baka da, ba za ka yi yaƙi ba, ba za ka iya kare kanka ba. La, za ka iya kare kanka. A ciki akwai Zulƙada, akwai Zulhajji, akwai Muharram, akwai Rajab. Waɗannan su ne watanni wanda ake ce da su watanni masu alfarma da aka hana musulmi ya yi yaƙi a cikinsu, wato Rajab, Muharram, Zulƙada da kuma Zulhajji. Amma a watan Ramadan ana yaƙi. Yaƙin farko da aka fara yi ma a cikin musulunci ai shine yaƙin Badar, kuma yaƙin Badar an yi shi ne a cikin azumi. An yi shi ne a cikin azumi. Saboda haka da yawa ma wani abu mamaki shine da yawa sojojin da Iran take jagoranta, tun da kan Husi zuwa Hezbollah zuwa Ansarullah da kuma mujahidai na Iraki da na Siriya, a duk lokacin da za su yi aiki ko za su yi jihadi ko za su shiga faɗa ko za su yi wani aiki, to azumi ne a bakinsu, ko da ko ba watan azumin ba ne. Duk sanda za su yi aiki to suna karanta Alƙur'ani sannan kuma suna azumi, da haka suke yin wannan yaƙin. Saboda haka ba dama ba ce da zai zama an samu rauni a cikinsu. A'a, lokaci ne ma da suke jin suna kusantar Alƙur'ani, suna kusantar Allah. A lokacin ne yaƙin zai musu zafi da wato mutum zai samu ma shahada ce, to ya shahada da azumin Ramadanu a cikin bakinsa kuma da Alƙur'ani a kan shi. Kamar mutanen wato wannan rundunar ta Ridwan wacce take ƙarƙashin wato Hezbollah, mutane ne da kowane lokaci yau azumi gobe a huta, yau azumi gobe a huta, a haka suke rayuwarsu ma gaba ɗaya. Siyamu Dawuda suke yi, kuma suna karanta Alƙur'ani, suna nawafil, suna salloli, suna ƙarƙashin duwatsu suna ta ibada, suna ƙasan dutse suna ibada. Mutane ne da suke samun tarbiyya ta ruhi da kuma jiki. Waɗannan su ne ɓoyayyun runduna ta Imamu Mahdi wacce za ta shiga, an shirya ta ne don ta shafe Isra'ila baki ɗaya ta ƙasa. Duk shirin da suka shirya da irin tsafin da suka shirya wa Isra'ila, Allah zai amfani da Imamu Mahdi da kuma waɗannan zaratan sojoji nasa da suka samu horo ta ruhaniya, sun jima shekara da shekaru a cikin halwoyi wanda babu wani mutum da ya san labarinsu ya san ya suke. Isra'ila ta tura mutane ba adadi don ta jiyo yaya labarinsu yake, kuma har yanzu bata samu labari ba. Za a ga wata hira da aka taɓa sakawa, wani mutum an tura shi ɗan leƙen asiri shekara shi 20 a cikin Lebanon, kuma a cikin Hezbollah ɗin yake, kuma har ya zama ma'aikaci a cikin Hezbollah ɗin. Amma ya ce so ɗaya ya taɓa attempting shiga inda suke, amma shi ma bai samu ya shiga ba. Amma dai bayanan da ya samu shine mutane ne kawai da suke da ibada.
Suke da ibada, ba sa komai sai kiran Allah. Suna nan a ƙarƙashin duwatsu, a cikin dutse suke rayuwarsu. An shirya musu komai da wurin training, kuma ana yi musu wani irin training ɗin da ya fi ƙarfin training ɗin mutane. Sannan kuma suna samun sairi na ruhi da suluki, wanda ba abin da suke azumi, kullum azumi cikin ambaton Allah. Wayannan su ne kaɗan da ke daga cikin irin tsare-tsaren. So azumi ba zai zama dama ko wata yanayi na wato rauni ga wannan al'umma ba, ko ba a cikin Ramadanin ba ma. Duk sanda za su yi wani operation, a cikin azumi suke ɗauka su yi, saboda ya zama sun ƙara samun kusanta da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Da kuma in shahada ta same su, to suna so ya zama cewa sun sha ruwa a cikin, wato sun sha ruwa, shan ruwansu ya zama tare da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda suna cikin rahamar Allah. Kuma suna wannan yaƙi ne domin karewa manzon Allah wannan addini, domin su tabbatar da cewa wannan addini ya wanzu, kuma wanzuwarsu ce ta wanzar da wannan addini. Domin ba da ban wanzuwarsu ba, ana kallon su 'yan tirjiya, ana ce da su resistance, to da yanzu ba wannan magana ake yi ba. Da yanzu sun zuba dokokin da za su hana mu gudanar da wannan addini. Yadda muke iya yin nasu a hakan bayan sun lalata addinin, to a hakan ma ba za mu samu damar gudanar da shi ba. Muna kallon sharrace-sharrace da ake mana yanzu. Yau a kalle mu a ce wai mu ne muke, wai musulmi ne suke kashe kiristoci, wai musulmi ne kaza, musulmi ne 'yan ta'adda. To already sun riga sun sanya ta'addancin ya zama alami na addinin. Saboda na sha faɗa, yau in ka ce menene alamar ɗan ta'adda a duniya, in kai Google za ka ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce alama, ita ce alamar ta'addanci. Yau fa a duniya yau kenan. Wannan kalma ita ce alamar ta'addanci. So in aka zo aka yi doka a kanta, wayannan ƙasashe na Larabawa da dama aikin su suke su rushe addinin, su za su zo da kansu su fara tunanin cewa ai hatta Hamas, Hezbollah da wane ne da suke ta'addancin nan a duniya, ai da Ƙur'ani suka dogara, Ƙur'ani ne yasa suka zo suka fara wayannan abubuwan. Sai a zo a sako Alƙur'ani gaba a ta ayyana shi cewa matsayin shi ne addinin ko littafin da yake koyar da ta'addanci, kamar yadda yanzu a Wahabiyawan Najeriya suka fara tambayoyi da challenging ɗin Ƙur'ani saboda maganar hadisi. Tambayoyin da da za ka yi tunanin kafirai ne zalla za su yi wa musulmi wa'annan tambayoyin, dole sai an nuna na ƙasar Ƙur'ani, sai an nuna cewa Ƙur'ani bai cika ba, Ƙur'ani ba za a iya dogaro Ƙur'ani a ibada ba. Suna nuna wato suna suka ne, su ba su sani ba, ko sun sani ko ba su sani ba, an jefa su a wani rami da da kansu suke son su karanta littafin Allah Subhanahu wataala. Saboda haka ina fata don na baka amsa, na kuma shiga wani ɓangare daban, amma dai ina fata duka dai ka ƙara gamsuwa da abin da na zo maka da shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.